Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi mai shagali domin nishaɗinmu, ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin duk halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaba da jerin rukunin shirye-shiryen da muke gabatar muku na shirye-shiryen sallah da yake zuwa muku daga akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3. Kamar dai yadda kuke ganin shirye-shiryenmu suna mai da hankali ne akan abubuwan da suka shafi bukukuwan sallah karama ta wannan shekara ta 1440 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai da shekara ta 2019 miladiya. Kamar yadda sauran shirye-shirye dai suka gabata dai a gabatarwa, kun ga yadda abubuwa suka gudana a shirye-shiryen barka da sallah. Har ila yau, yau ma mun sake dawowa da wasu baƙi don ƙara tattaunawa da su a cikin wannan shiri na barka da sallah. Muna tare da garkon ɗalibai a Sudan, a ƙasar Sudan, Sanhaji Yahaya da muke tare da shi a daidai wannan lokaci. Haka zalika kuma muna tare da Ayman Jibril Sa'id daga ƙasar Ghana. Sannan kuma muna tare da Salis Adam Sa'id shi ma daga tarayyar Najeriya. Sai kuma Salisu Muhammad Umar shi ma muna tare da shi. Sai kuma to baban wannan zama wanda muke tare da shi a dattijon mu a wannan wuri, Harun Rashid Usman, Harun Rashid Ahmad Usman ko? Yawwa, ashe ban manta ba. To madalla, waɗannan su ne waɗanda za mu kasance tare da su a cikin wannan shiri da yardar Allah. Da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu kuma za ku biyo mu ku ji kowa da abin da ya shafe shi, sannan kuma ku ji gaisuwar barka da sallah daga bakin kowa. Bari in fara daga Salim na hannun dama ta kenan. Malam Salim na yawwa, kaga yanzu masu kallo za su tabbatar da cewa a ƙasar Larabawa kake. Ka ɗan ƙara sha mu gani. Ka dai ƙara sha. Yawwa, Allah ya sa ya ji siga.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
An sha, an yi sallah kenan.
Masha Allah, ina mana barka da sallah kuma Fata an yi sallah lafiya kuma Allah ya karɓi ibadu gaba ɗaya.
an yi sallah lafiya. Ka san wani abu da zan ce ka gaishe da mutane barka da sallah, sai na ji tsoron idan na ce ka gaishe da mutane za ka fara gaida masu shayi ko kuma waɗanda suka haɗa maka shayi.
Eh, ai ko ka san akwai sirri a cikin lamarin.
To amma dai yanzu na baka rabin minti ka fara miƙa gaisuwar barka da sallah.
Salamu alaikum warahmatullah. Gaisuwa ga 'yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya kuma masha Allah har da duk 'yan shayin ma da jabana duka sun shiga ciki. Ne muku barka da sallah kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana kuma Allah ya karɓi ibadu.
Na'am. To shikenan ka gama gaisuwar? Ba a yi tuya aka manta da albasa ba?
Eh, kuma albasan nan ka san ba ita fa ba labari.
Yawwa, to ni ma dai na san dai ba za a rasa rina a kaba ba.
Eh, to masha Allah. Masu wannan 'yan uwa da abokan arziki.
Yawwa dai a tuno
muna da tanadi da za mu ɗan nishaɗantar da ku.
Shi dai ita dai gaisuwar barka da sallah ni har yanzu akwai inda nake so in ji ka kai, ban ji ka kai ba. Me ya faru ne ko sai ka shanye?
Eh, gaskiya ne.
To shikenan, bari mu je ƙasar Ghana. Malam Ayman, barka da sallah, da fatar an yi sallah lafiya. Zan so mu ji gaisuwar barka da sallah da zaka isar ma sauran 'yan uwa da abokan arziki.
To da farko dai alhamdulillah, kuma sallama da salati ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai ina yi ma duniya duka, musulman duniya duka barka da sallah. Allah ya maimaita muna kuma Allah ya karɓi ibadunmu. To musamman dai kuma mutanen Ghana, mutane na mutanen Ghana, muna muku barka da sallah. Da farko saƙon gaisuwa zuwa ga mahaifina da mahaifiyata Da kuma uwar mahaifiyata Hajiya Anti Babba.
Wato kakarka kenan.
Eh.
Masha Allah. Kaga ashe kai ɗan lele ne, shi yasa ka miƙe ƙafa kai rashe rashe.
Kwarai kuwa. Kuma gaisuwa zuwa ga 'yan wayen mahaifina Ofa Bunyamin da dai sauran dai iyaye dai, ga Malam na Madina, ga su Hajiya Anti Babba, ga dai sauran dai. Kuma gaisuwan barka da sallah kuma zuwa ga makaranta na da na gama da jagorancin Mahad Dirasatul Islamiyya da jagorancin
A Kumasi ko a Accra?
A Kumasi kenan. Da jagorancin Sheikh Abdulbaki Yunus. Kuma makarantar Nurul Amin kuma da jagorancin Sheikh Shaibatul Ahmad Yunus. Ina musu barka da sallah, Allah ya karɓi ibadunmu. Kuma wani abin da ya saura kuma daga ƙasar Najeriya kenan, ƙasan Yola, ina musu barka da sallah. Kuma wani dai rashin da suka yi dai shekarun da ya wuce da ya shuɗe na Sheikh Usman Principal, Allah ya ramushe shi kuma Allah ya haɗa shi da mala'ikun rahma.
Amin. To madalla Malam Aiman, za mu dawo gare ka idan lokaci ya sake ba mu dama. Zan koma zuwa ga Malam Salisu Muhammadu, amma dai to ci gaba. Ka san ai da yake shirye-shiryen sallah ne, bukukuwan sallah ne ƙwarai ko. Malam Salisu Muhammadu Umar, gaisuwar barka da sallah in na baka rabin minti ya ishe ka?
Gaskiya yana jewa minti 30 ma ba su isa ta.
Allah.
Amma tunda dai saboda ina da mutane da yawa ne kamar wanda ya kamata.
To na ƙara ma ya zama minti guda.
Kaga minti guda ma ba zai isa ba. Kawai Za a ɗan takaita ne saboda
a ɗan lallaɓa. yau wato a takaita. Na san ai yanzu bai wuce kaɗan gaida ko da mutum 100 ne haka.
Gaskiya sun hida.
To gaida su mu ji.
Inda ko ina cikin jihar Niger kenan.
Maraɗi za mu tsaya ko Zandar ko Tawa ko
Ai ba Maraɗi kaɗai ba, ko ina duka jihohin ma ina da mutane.
To shi kenan.
Man dai za a takaita.
Da ina za a fara, da Maraɗin ko Tawa za a fara?
A yanzu da tsohi za a fara.
To a fara da su.
Eh to ina gaida tsoho da tsofa da yannena kuma da ƙannena.
Masha Allah.
Wance yanne dai saboda ƙane guda ne gare ni, mace ce. Da kuma waɗanda azzandar tantan da tanti da waɗanda an Maraɗi haka kazalika tantan da tanti da dai sauransu dai gaba ɗaya. Da ba zan mance ba akwai babban abokina, amma shi na san da ma bai nan gari na saboda
yana Niamey?
Ba Yamai yake ba, yana ƙauyen Yamai saboda shi abin gani.
Tamam.
Ma'ana abin ga ranar soja ne.
Madalla.
To ya ta yi wurin filin daga kenan.
Almuhim dai kana gaishe shi.
Almuhim dai ina gaida shi.
To shi ke da kaga har ka ƙara rabin minti ma a cikin minti ɗaya da na ba.
Akwai mutane da yawa.
To yanzu ka gama koko?
Eh to yanzu dai in ce na ga da wanda ya ji na gaida shi da wanda bai ji na gaida shi ba, to ina gaida su kowa da kowa saboda ban iya
lissaho su gabaki ɗaya. To kai dai Malam Harun ba wani lokaci za mu baka da yawa ba. Jiya ka gaishe da mutanenka gabaki ɗayan su kwata. Yau kawai muna so kai mana fatan barka da sallah ne.
Eh to duk da dai na gaida mutane da yawa, amma har yanzu zan daɗa gaida mahaifina Alhaji Ahmad Usman. Wato abin da ya sa kaga ina jaddada gaida shi saboda gaskiya gaskiya rawan da ya taka wajen ya gana iso inda na iso a yanzu, Allah Ubangiji saka masa alkhairi. Wato Allah ya saka mun son mahaifina da baka tsammani.
Kowa yana son nan.
Yawwara, wa ina son jaddada masu kallo ne. Sannan Injiniya Ayu Al-Mustafa wanda shi ma ya taka rawan gani, ina masa barka da sallah. Hajiya Fatima wato mama kenan, ina mata barka da sallah. A Gambori
wadda ake ka ce baba kadai zaka gaida, lokacinka ya ƙare.
To shikenan, dakata da To shikenan.
idan mun dawo kanka zaka ji. Mai martaba, da fatar an yi sallah lafiya kuma barka da sake kasancewa tare da mu. Ba mu sani ba ko za a ƙara gaida wasu kafin mu koma mu ci gaba da tattaunawa.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Dai muna ƙara yi wa mutane, musamman jama'ar mu, barka da sallah da Can kuma tun da jiya mun manta ba mu isar ga gaisuwar mu ga shi babban sarkin mu ba, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, da fadarsa da hakimansa da dakatai gabaki ɗaya. Su ma muna musu barka da sallah, da sauran kuma jama'ar musulmi na gida Najeriya da kuma nan ƙasar Sudan, mune musu barka da sallah da fatan sun yi sallah lafiya.
To za mu sake dawowa gare ka idan lokaci ya ba mu.
To, masha Allah.
Malam Salim, na ji kana ta gyaran murya.
Alhamdulillah.
Ban sani ba dai ko dai shayi ne har yanzu ko
An gama shan jabana, alhamdulillah.
Za mu so mu ji sirrin da yake ciki.
Masha Allah. Yau take babbar rana a wurinmu.
Amma kafin mu ji sirrin jabana, ka san akwai tsohuwar ajiya a hannunka. Muna so a lalubo mana abin da ya shafi kundin nan na waƙa, musamman abin da muke da shi a gidan nan.
Na'am. So insha Allah wannan za a dubo kuma za a shiga da kyau yadda ya kamata.
Za a karkaɗe mai kura ko?
To alhamdulillah. Duk da na yi a taƙaice gaba ɗaya gurguje. To alhamdulillah, ina ƙara gaida mutanena na Lagos da mutanena na Ibadan da mutanenmu na Abuja duk ina gaida su.
Au, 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 au. Baka manta ba? Ai ka ce ka gama.
Masha Allah.
Mu muna so ne yanzu a ɗan karkaɗe muna kundin nan. Mu ɗan fara da wasu daga cikin baitukan da za mu fara sha.
To masha Allah.
Tun da na ga ka dai sha shayi dai za su fara fitowa rututu.
Gara za a fara baituka ta wani dama da yake Ina shan shayi ne shi yasa ban samu daman gaida su gaba ɗaya, amma duka dai yan uwa da abokan arziki alhamdulillah su an musu kuɗin goro gaba ɗaya sakamakon ina shan shayi.
An musu kuɗin goro.
Wanda na ambata da wanda ban ambata ba, masha Allah, muna gaisuwa kuma muna fata Allah ya maimaita mana, Allah duka ya karɓi ibadun.
Amin.
Yawwa.
To.
To alhamdulillah. Wannan kundi namu da za a binciko, to yau take ya kamata a ba da koda baiti biyu ne a ciki.
Haka.
Kuma ga yan uwa duka ga su.
Kowa. To Dr. Zuran, za ka fara irin su wancan na can.
Ga su Aiwa, ga su babban mutum a tare da ni, Harun Gritman. To ya kamata a ba da amshi saboda a karɓi amshi kuma daga nan a fara insha Allah.
To anshin da baki za a yi koko da hannu?
Yauwa, amshinmu da baki za a yi.
To sai a ba mu 'ya'yan amshin.
Kuma za a fara da na bakin, na hannun kuma in ya zo daga baya sai biyo baya.
Na'am.
To muna da amshin wanda muke taya yan uwa bikin sallah da shi, wanda muke so mu yi shi game da gidan wannan gida mai albarka, wanda zai fara da "With the best to the best."
Na'am. To.
Yauwa, zan ba ku amshi kamar yadda zan ba ku, sai ku ɗauka sai mu ɗora insha Allah. Za ku ce kamar haka. Amshin namu zai fara "We are the best, we are the best, we the best." When I say, in na ce "We are the best, we are the best," sai ku ce mun "We the best."
Ikon Allah, to ai ni ga mu a gidan Hausa kuma kana kawo.
Da yake masha Allah.
Na ji.
Gaskiya ne, ga mu a gidan Hausa kuma muna kawo.
Kana kawo waƙa.
To da yake wannan gida namu na Afirka ne gaba ɗaya, kuma mukan yi amfani da yaruka a ciki wanda duk za mu fahimta gaba ɗaya.
To ai ni so ne a ce da a ce ka fara da ta Hausa saboda ɗimbin Hausawan da ke kallon mu a faɗin duniya a yanzu haka su fara jin tasu sannan mu ji ta wasu daga baya ko kuma ta wani harshen daga baya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. To za mu fara da harshen mu kamar yadda ka ce.
Yauwa.
Eh, tun da dama akwai su a tanadi.
Aha.
To za mu fara da taya wannan gida, sannan kuma daga nan sai mu fita waje insha Allah.
Na'am.
Tana cewa Africa TV 3. Africa TV 3, Africa TV 3, we are the best. Mu ne na uku, Africa mun mamaye. Mu ne na uku, Africa mun mamaye, mamaye. Na so ku ce mun mamaye mana.
Mamaye shine anshi.
Mu mamaye gaba ɗaya.
Mala Harun, ka ji amshi. Mun mamaye ko kuma mamaye ko?
A'a, ba mun mamaye ba.
In na kai mamaye sai ku ce kuma mamaye.
Mamaye gabaki ɗaya.
Africa TV 3.
Malam Aiman, kana biye da mu? Na'am.
Africa TV 3, we are the best. Mu ne na uku, Africa mun mamaye.
Mun mamaye.
Mu ne na uku, Africa mun mamaye, mun mamaye, mun mamaye,
Mamaye. Mun mamaye.
Mun
Mun mamaye.
mun mamaye,
mamaye.
Mun mamaye.
eh, mun mamaye.
Ba sa jin ka
Mamaye.
Mu ne na uku, Africa mun mamaye, mun
masu kallo.
Mun mamaye.
mamaye, mun mamaye, mun mamaye.
Mun mamaye.
Mu ne na uku, Africa mun mamaye. Bismillahirrahmanirrahim Rabbi.
Allahu sarki na, sarkin da ya kagi duniya, shi yayyo wata rana. Ni na sa sunanka sarki na a farkon faruwa kenan, kuma na roki dubin salati rabbi kanin ninka ga manzo na. Ya rabbi ka amshi roƙo na, ka sa haske a lamarina, ya zamo jama'a mu gano mu seto TV3 Africa TV3 Africa TV3 mun mamaye, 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 mun mamaye,
mun mamaye, mamaye,
mamaye,
mun mamaye, mu ne maku Afirka mun mamaye. Wannan mun dan taba kaɗan daga ciki.
Na'am, to sanadiyar wannan waƙa da kai, ni ma bari in baka kyauta alewa.
Kyauta To yau take da sallah ba zan Zan sidir buɗe take.
Kyauta alewa. madara ce ka ganta. Kyauta alewa, ko in buɗe maka? Ko in buɗe maka?
A buɗe min to waya.
Ni ma na ƙara mai wata.
To mai martaba ya ce a ƙara maka.
A tututu an ƙara.
Yaba kyauta tukwici.
To ma Allah.
Yaba kyauta tukwici, ba mu sani ba zagaye na biyu idan aka dawo za mu sake jin wata. Gaskiya ka sani, gaskiya ai na ji mata Hausa ma gabaki ɗaya ta fita kowace daɗi. Eh, amma Malam Aiman, na ji da ana yi kana ta haka, kana ta murmushi, kana girgiza kai. Ya ka ji wannan waƙa?
Gaskiya na ji daɗin su sosai.
Ka yi zaton za ta yi daɗi haka?
Gaskiya dai ban yi zato ba. Kuma ya yi kyau sosai game da yadda ya ce mun mamaye nan. Gaskiya dole ne Africa TV mun mamaye game da yadda suke girmama mutane da sauransu. Kawai dai Allah ya sa musu a cikin mizani.
Amin.
Ƙara ɗaukaka su ya fi hakan Insha Allah.
Amin. To ya ka riski shirye-shiryen sallah a wannan ƙasar?
To shi dai mu wancan shekara muka zo bayan Idi mai girma kenan. To kuma ga shi dai Idi a Sudan lamari ya sake, ba kamar na gida ba ne.
Menene bambancin Idi a Sudan da na Ghana?
To Ghana dai ga shi ga iyaye, ga kanni, ga yayanni, ga mahaifi, ana tare ana nishadi da sauransu, ba kamar Sudan haka ba. Ka san gida da an fito Idi za a fita je wurin nishadi da sauransu.
Wato har yanzu kana kewan gida.
Sosai.
Madalla. Malam Salisu, in ƙara dawowa zuwa gare ka. Ga sallah an yi da shagulgulanta da bukukuwa da makamantansu. Shin ya aka gudanar da waɗannan bukukuwan sallah? Sannan kuma ya aka ji kewan gida?
Shi dai
Duk da dai ba wannan bace sallar farko gare ka a Sudan.
Ƙwarai ko.
To kuma har yanzu za a iya cewa ana shauƙin gida?
Gaskiya ai shi sai an ƙare garin gama ana shauƙin shi, tunda dai sallah garin gaskiya ba zai ta yi wa a misalta ta ba kamar take a gida. Saboda nan ga mun je Idi ne kawai mun dawo, sai mu je can ko inda ake taruwa 'yan Nijar duka gaba ɗaya. Sai a ci tuwo, bayan an ci tuwo ana iya
Madalla. Kaga jiya babu wanda ya ambata mana sunan tuwo sai kai.
Eh, ƙwarai ko. Haka an ci tuwo kenan, kuma akwai shayin mu kamar na al'ada wanda muke yi. Irin wanda aza yar tukunyan nan kowa ya ta kallonta, ina jin sai ta yi minti 30 ko awa ɗaya ana kallonta.
To, sannan a sha.
Eh, ba irin wanga jabana ba kamar wanda.
Oh, to kana to zai ma waƙa fa.
Eh, a to
zai ma waƙa. Zai waƙe ka.
Mun san namu ya yi wannan, ya yi wannan ya yi shi ƙarfi.
To To shi kenan.
Eh, ƙwarai kuwa. To amma in a gida ne akwai tsohi, akwai abokai hakan ga, akwai mutane dai ga sunan haka. Ai ta harkoki yanzu nan ga Sudan to ba da ya komai insha Allah. Sai haƙuri.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin, amin.
Allah kuma ya maimaita muna ta baɗin baɗaɗa.
Amin. Amin.
Ko a Sudan ko a ƙasashenmu ko kuma duk inda Allah subhanahu
Gaskiya amma dai muna fata ta kasance dai
a gida ko. Ranka ya daɗe, kaji waƙar da har ta saka kai toshi cikin gaggawa.
Lallai kam.
Wato mai taken an mamaye, an mamaye, an mamaye. A bukukuwan sallah sun gudana, a matsayin ku waɗanda suke da jagoranci na ragama al'umma, wanda kuma Abubuwa ire-iren waɗannan suna tasiri a wurin al'amuranku. Ya kake ganin ƙila tasirin wannan waƙa ga masu kallo da makamantansu?
Ita da ike yanzu,
musamman ka gama wanda ya yi, ko da zai girme ni da kaɗan, matashi iri na.
Anya Haka ne. Shi yanzu zamani ya zamanto cewa yawanci abubuwa ma ba sa karbuwa sai da irin wannan wake-wake ɗin. Wannan waƙa tasa za ta janyo hankalin mutane sosai kuwa. Ya zama wani ma ta wannan waƙar idan yana ji zai ce, to wai yau bara ma in kunna wannan Afirka TV ɗin in ji me suke faɗa.
Ya ji an mamaye, an
Yawa, an mamaye, sun mamaye, wato gaba ɗaya duniya an san su kenan. In ji me suke yi, in ji wata irin faɗakarwa suke. Kuma wataƙila a cikin waƙar yana iya faɗo shirye-shiryen ku na wannan gidaje mai albarka, na wannan tasha, da ire-iren tasirin da za su yi ga yaranmu, ga iyaye da sauransu. To wannan waƙa tasa ta yi kyau kuma abu ne mai kyau, kuma muna yi masa fata Allah ya ƙara basira.
Ai to bari kai tsaye ma in sake dawowa kan shi. Malam Salim, ka ji abin da mai martaba yake cewa, garkuwan ɗalibai a Sudan. Ƙila wannan waƙa a cikinta ma za ka iya faɗin wasu shirye-shirye da ake gabatarwa ko kuma wasu abubuwa wanda zai ƙara janyo hankalin mai kallo kuma ya ƙara sanin manufar wannan tasha da kuma ƙila abubuwan da mai kallo bai sani ba da a zahiri, amma yanzu gashi ya fahimce shi a cikin waƙa. Wane shiri kake da shi a waƙar mu ta gaba? Akwai shirin bayyana wasu abubuwa da ya shafi Afirka TV?
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Kamar yadda mai martaba ya ce, wannan haka yake. Burgewansu ne ma da yanayin takun da suke akan tsari ya sa muka ɗauki wasu daga cikin shirye-shiryensu da suke yi, muka yi musu baiti na musamman. Sakamakon shirye-shiryen suna ƙayatarwa, kamar irin su dandalin matasa ga mai kallo. Eh, zai ga shirye-shirye ne masu ƙayatarwa wanda suke magana da game da abin da ya shafi matasa da sauransu, suke ba da gudunmawa da ƙarfafa musu gwiwa game da talent nasu. So haka ne ya jawo wayewarsu, karatunsu, Rayuwarsu, mu'amalansu, a hammashi mu'amala.
wayewarsu, zamantakewarsu. Na'am.
Aha, so haka ne ya jawo muka yi baituka saboda yanayin birgewan takunsu da kuma wasu shirye-shiryensu masu ƙayatarwa irin su dausayin mata, irin su yara manyan gobe, ƙarfafawa yara gwiwa masu tasowa wanda zai ba wa yaro ƙarfin gwiwa amma yake da talent a kansa to still involve, zai ci gaba akan abin da yake, ba zai samu tasgaro ba. Wanda haka ne yake jawo lokacin da ya zama matashi zai jawo wani alkhairi game da fahimtarsa da hikimarsa da Allah ya masa, zai bayyana ta, wanda in bai samu ƙarfin gwiwa ba kuma ba zai. To hakan nan sai ya janyo shirye-shiryen nasu suke da ƙayatarwa.
Na'am. To tun da ka yi maganar wasu shirye-shirye waɗanda kuma manyan jigajigan shirye-shirye ne a wannan tasha. To ko za mu so mu ɗan ji ƙila ko baituka ne ɗaya biyu a nan, ɗaya biyu a nan, wanda zai iya ƙara ƙarfafa gwiwar mai kallo da saurare. Ya ji tun da an yi maganar yara manyan gobe, ya ji ya aka gwama waƙar yaro ko kuma shirin yaro, ya dausayin mata, ya kuma ƙila fatawa ko kuma ku bani shawara da makamantansu.
To, yau babbar rana ce fa.
Ta sallah.
Zan ƙara ba ku amishi.
Na'am. Mun shirya. Kaga Malam Harun ya shirya.
Gitman Tawali. Aha, mun mamaye, mun mamaye, mun mamaye, eh, mun mamaye, mun mamaye, mun mamaye. Eh, Africa TV3, Africa TV3, we are the best to the best, we are the best to the best. Na uku Africa mun mamaye, mu ne na uku Africa mun mamaye, mun mamaye, mun mamaye, mun mamaye. Ya muna da shiri kan dausayin mata, gidaje za mu kewaye don tattaunawa kan batuttukan zamantakewa. Za mu shirya, jama'a ku yi sauri, ba batun jira, domin kuma je mu jijjiyo. Kuma sannan ga dandalin matasa domin ci gaban rayuwarsu da amfanin cikin zamanin ta na yau, duk za mu rairayo.
Jama'a ku muke kewayo Africa TV mun garzayo. Jama'a ku muke kewayo Africa TV mun garzayo. Fatan da muke mu gane mu seta TV3, Africa TV3, Africa TV3. We are the best to the best. We are the best Mu ne nauku Africa mun mamaye.
to the best.
Mu ne nauku Africa mun mamaye. Mun mamaye. Mun mamaye. Mun mamaye. Mun mamaye. Mun mamaye. So wannan shi ne daga ciki.
Masha Allah.
Wato na ji Dausayin mata ya shiga a ciki, kuma na ji dandalin matasa ya shiga a ciki.
Matasa, dausayin mata.
Yau dai kusan dai tun da dai ka taba min inda yake ta mun ƙaiƙayi abu akan abin da ya shafi Africa TV, shirye-shirye da makamantansu. Bari in sake komawa ko kuma mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Muna dawowa sai mu sake jin wani abu ko kuma mu sake jin ɗaya daga cikin bakinmu. Masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu a je a shakata da abin da ya sawaka. Idan mun dawo za kuma ku ci gaba da tattaunawa, za ku ci gaba da jin tattaunawar da muke yi a wannan zaure a shirye-shiryen sallah da muke gabatar muku. Kar ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi, mai shagali domin nishaɗinmu. Ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata.